الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا لهدي 13 ga watan Rabi' الثاني, shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan 11 shekara ta 2020 miladiya. A muna cikin wannan littafi na Mas'uliyatul Aba Tujahal Auladi na babban malami Dr. Abdurrab Nawabuddin hafizahullah. Littafi da yake bayani akan wato yadda ya kamata uba ya tarbiyyantar da 'ya'yansa a gida da sauran al'amura. A muna cikin babi da mai littafi ya kulla, wato fitinuwa da Turawan Yamma a rayuwar mutum na yau da kullum, wajen auratayya, wajen shiga na 'ya'yansa, makarantar da zai kai su ma matasa, aski, irin kayan da suke sawa, irin wandunan da suke sawa, irin kayan hannu ko ɗan kunne, duka irin abubuwa da wannan koyi da mutanen yamma. To yanzu mala ya kawo mana abubuwa, zai lissafa mana abubuwa guda shida. A kai da kake koyi da waɗannan mutane, ka ji yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa da kansa a cikin Alƙur'ani, irin su mutanen a yadda suka ɗauke ka, irin zaman da ya kamata kai kuma ka yi da su. To mala ya kawo mana wannan ne saboda iyaye su sani, su sanar da 'ya'yansu, su san mutanen da kake koyi da su sau da ƙafa a rayuwanka na yau da kullum, auratayya, haihuwa, in aka yi mutuwa, abubuwa da yawa dai za a yi su, badde da sauransu. To ka ji yadda Allah ya ba da labari yadda waɗannan mutane kai suka ɗauke ka, ko kuma yadda suke kallon ka a kai a matsayinka na musulmi. Inda za mu tashi shafi 210. هذا ومن القواعد والثوابت التي هي بمثابة المحاور العقدية لإيجاد خطة الحصانة لأولادنا ذكورا وإناثا ما ذكره الله تعالى في محكم التنزيل وبينه نبيه صلى الله عليه وسلم في سنته المطهرة. ومن ذلك، ما daga cikin ƙawa'idoji da abubuwa tabbatattu da ya kamata musulmi ya sani kuma ya sanar da ‘ya'yansa, ya kasance wannan abu yana cikin tunaninsa a kullum, shine hiya bi mathabati al-mahawir al-aqdiyya, wato ya zama shine abunda mutum zai riƙe akan abin da ya shafi aqida na yau da kullum, ya kasance cikin aqidanka, cikin tunaninka, cikin abubuwan da kake yi na kullum, li'ijadi khuttatil hasana, domin ka samar da tsari na katanga na kariya, li'auladina, ko domin mu samar da tsari, mu samar da katanga, mu samar da kariya ga 'ya'yanmu, zukuran wa inasan, maza da mata. To mu tuna da ma zakarahullahu ta'ala, abin da Allah madaukakin sarki ya ambata mana fi muhkamit tanzili, a cikin Alqur'ani, wa bayyanahu nabiyahu sallallahu alaihi wasallam, kuma annabinsa ya yi bayani a kansa, fi sunnatihi almudahhara, a sunnoninsa masu tsarki. Wa min dhalika, mutum ya sani na ɗaya kenan, annal quwa al-mu'adiya lil islam wal muslimina ma tawaddu an yakuna lil muslimina khairun qattu, fahum ya'maluna lil kaidi lahum wa ilhaqi al adha bihim bi ayi tariqin yaqdiruna alayhi. Wato mutum ya sani ƙasashen yamma, ƙarfi na yamma ana kiransu alƙuwa al-mu'adiya. Aka ce alƙuwa, wato kasan ƙarfi na duniya yana yamma. In America da France da England da Germany suka so abu a duniya, abin da zai faru kenan, shine alƙuwa al-mu'adiya. Da kuma wayannan ƙarfin, duka abubuwan da suke yi, target ɗinsu shine yadda za su raunana musulmi, su raunana musulunci, kuma ba za su samu wannan ba sai sun samu yara matasa, sun susa musu aƙidu irin yadda suke so. To daga nan sun samu abin da suke so, sun samu iko akan ƙasashen duniya na musulmai. To waɗannan ƙarfi ɗin kuma maƙiya ga addinin musulunci da musulmai, mutum ya sani, ya sanar da 'ya'yansa, ma tawaddu ay yakuna lil muslimina khairun qattu, Ba sa son musulmi alkhairi ya shafi wani musulmi ko da ɗai. Bi ma'ana, duk wani alkhairi da musulmi zai samu, wannan yana ɓata masu rai, ba sa so. Za su yadda za su yi su ga sun shafe wannan alkhairi, su ga sun kauda wannan alkhairi da musulmi zai samu ko kuma wanda musulunci zai samu. Ba sa son wannan alkhairi qattu. Ta ya muka gane haka? Allah ya faɗa, wanda yake ya halicci musulmi kuma ya halicci addini, ya halicce su, su ma ya halicci musu addini. Tunanin da suke, shi yake sanya musu wannan tunanin, shi ya ba su iko su wannan tsarin, shi ke ba da wannan labari. Kamar daga nan za mu gane wannan labari ba haka kawai labari ka ce ta shashi faɗi ba ne, labari ne na gaskiya. Domin ma yawaddu alladhina kafaru min ahlil kitabi walal mushrikina ay yunazzala alaikum min khairin min rabbikum. Allah ya faɗi wannan, ke ba sa so. Fahum ya'maluna, suna aiki, lil kaidi lahum, domin su yi makirci ga musulmai, wa ilhaqil adha bihim, domin su wato riskar da cutarwa, domin su cutar da musulmai, bi ayyi tariqi yaqdiruna alaihi, ta kowace hanya wanda za su iya. In sun yi gwada wannan sun kasa, sai su koma wannan. In nan ma ba su samu nasara ba, sai sake tunani. Kullun dare da rana aikin su kenan. Ta ya za mu cire son addinin nan ga musulman? Ta ya za mu cire kishin addinin nan ga waɗannan musulman? Ta ya za mu cire masu cewa duk abin da za ka yi ka tuna kai musulmi ne? Dare da rana suke wayannan ayyuka. Shi yasa za ka ga in ka kalli wato channel channel da suke kirkira na wasanni daban-daban, wasan kusan awa 24, ba wani abu da za ka yi da za ka in ka gama kallo a awa 24 akan abin da suke yi, za ka ce ya amfane ka a duniya ko kuma zai amfane ka a lahira. Iya kawai mutum ya gama ɓata lokacinsa, kuma duk abin da suke yi yana kwaikwayon wannan abin da suke yi. Da yawa za ka ga mafi yawa wasu suna koyon sata a fima-fimai, suna koyon kashe mutane daga waɗannan fina-finai, suna koyon fashi da makami daga waɗannan fina, suna koyon abin da ya shafi 419 duka da waɗannan abubuwan da suke kallo. Kaga ba alhairi kenan. To sa'an nan ga ɓata lokaci na duniya. Na'am, zafe-zafe duka ana koya daga nan. Mata suna koyo yadda suke kashe mazajensu, yadda za su sa musu magani a abinci, duka abubuwa daga waɗannan fina-finai da suke sawa domin su kautar da mutum, bayan ɓata lokaci, hana mutum ambaton Allah, hana mutum sallah, hana mutum tunawa da addininsa da annabinsa sallallahu alaihi wasallam. To haka suke yi. Qala ta'ala, Allah yake faɗi, ma yawaddu alladhina kafaru, su ku sani lallai kafirai, min ahlil kitabi, daga Yahudu da Nasara, walal mushrikina, da su mushrikan, ba sa so fa ay yunazzala alaikum min khairin min rabbikum, ba sa so wani alhairi ya sauko ya shafi musulmai daga Ubangijinku. Duk lokacin da musulmi ya bi addini sau da kafa, to lallai akwai alkhairi da zai zo masa daga wurin Allah. To ba sa so wannan. Alqur'ani shi kansa alhairi ne, hudan ne wa rahmatan, wani wuri hudan wa shifa, ba sa so. To ta ya za su yi tun a zamanin ma annabi su hana saukan Alkur'ani ko su kawar da musulman sabbai daga wannan sauraron annabi sallallahu alaihi wasallam? Duk su yi, su yi, sun kasa. To ba sa so wannan alkhairi, wani alkhairi ya zama ya shafi wani musulmi, musamman in alkhairin daga Allah yake, don sun san wannan alkhairin in mutum ya bi shi shine alkhairin da zai kai shi ga lahira. To sai Allah yake ba da amsa, ya ce to fa ku sani ku Yahudawa da Nasara da mushrikai, wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha. Allah yana zaɓen wanda yake so ya jefa masu rahamansa, ko yana ba rahamansa ga wanda yake so daga cikin bayinsa. Sai su yi ta yi, su yi ta yi, su yi ta yi. In sun zo za su ba da wato report ko na shekara ko na shekaru da suke aikin target ɗin da suka ba da, sai su ga har yanzu da sauransu. Sai su je su samu kawai matasa a secondary school sun sa akwai MSS, ana wa'azi na cewa a gaya ma matan nan da suke zuwa makaranta ba sa shiga mai kyau su yi shiga mai kyau. Sai su ga mata da nuƙabi. A'a, shine ma'anar wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha. Su yi, su yi, su yi, sai su je jami'a, sai samu ƙungiyar mata ta musulmai suna ta wa'azi. Sai su je poli, sai samu 'ya'yan musulmai suna wa'azi. Shi Allah domin yana jefa al'amarinsa ga wanda yake so, duk abin da suke yi ba za su iya samun nasara ba. Wallahu zul fadlil azim, Allah yana da falala mai girma. Qala Ibn Kathir, Imam Ibn Kathir a tafsirin sa na wannan aya yake faɗi, yubayyinu ta'ala Shiddata adawatil kafirina min ahlil kitabi wal mushrikina alladhina hazzara Allah ta'ala almu'minina min mushabahatihim. Allah nan yana bayani tsananin ƙiyayya ga kafirai min ahlil kitabi, daga Yahudu da Nasara da mushrikai, tsananin ƙiyayyan su ga musulmai. Allah yana ba mu bayani akan wannan. Alladhina hazzara Allah ta'ala almu'minina, wanda Allah ya tsoratar da mu'minai, min mushabahatihim, daga kamanceceniya da su a kowane iri, a shigan mutum ya zama yayi daban da wanda ba musulmi ba, a rayuwansa a gidansa ya zama ta yi daban ga wanda ba musulmi ba, wanda yake ba Yahude, bukukuwansa na kowane iri da zai yi ya zama daban da wanda ba Yahude da kuma wanda ba musulmi ba. To Allah yana gaya mana yadda za mu yi wato mu ƙoƙari mu guje ma wa'annan abubuwa, domin liyaqata al mawaddata bainahum wa bainahum, domin ya yanke wannan soyayya ta zuci. Al mawadda shine soyayya irin yadda zaka so dan uwanka mumini ko musulmi, shi ake kira mawadda. Amma akwai soyayya na yau da kullum wanda Allah bai hana wannan ba, bai hana a kyautata musu ba, bai hana a ba su kyauta ba, bai hana wani bai da lafiya a gaida shi ba. Wannan rayuwa zamantakewa ta duniya, Allah maɗauki sarki ya ba da dama, ya yi ma umarni a yi musu wannan, a kyautata musu. Don ba a so mutum ya zama yana zaune da mutum kuma yana ganin sa cikin wahala, bai ƙoƙarin da zai yaye masa wannan wahala ba, ko da ba musulmi ba ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da mu'amala da wanda ba musulmai ba. Har ma kamar yadda tarihi ya tabbatar, Annabi yakan karɓi bashi a Yahudawa, su ma sukan zo su nemi taimako wajen Annabi akan abin da zai iya ya taimaka musu. To amma soyayya ka ji kana son su kamar yadda kake son dan uwanka musulmi, to wannan shine aka hana. Min la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hada Allah. To wannan shine abin da aka hana. Soyayya ta ɗabi'a ba matsala. Mutum misali yana da ya auri ba Yahudiya ko ba Nasariya, kaga zai so ta a so a matsayin matansa, amma kuma zai ƙi ta ta ɓangaren ta ƙi imani da Allah ta wannan ɓangare. Haka mutum Allah ya jarabe shi iyayensa ba musulmai ba, zai so su a matsayin iyayensa, zai kuma ƙi su a inda suka ƙi ba su musulunta ba. Shi yasa Annabi Ibrahim kaga yadda yake wa'azi ne ma babansa, akwai inda yake tare da shi yana taimaka masa, akwai kuma inda su yi hannun riga da shi. To haka ake so musulmi ya zama a kowane lokaci ya samu kansa. To shine Ibnu Kathir ke faɗi, kada domin Allah ya yanke wannan mawadda ɗin kamar yadda zaka so dan uwanka mumini, domin in almu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Allah ya umarni akan a so juna a mumini da mumini. Na ɗaya kenan. Na biyu, wanda yake koyi da su a rayuwansa na yau da kullum a komi ya sani anna a'da al-islami, lalle maƙiyan addini, ya'maluna, suna aiki, liyasriful muslimina an dinihim alqawim, suna aiki dare da rana domin su kautar da musulmai da akan addininsu, domin su karkatar da musulmai daga hanya wanda take daidai da Allah yake inna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. To suna so su kautar da musulmai daga wannan hanyar, su waɗanda suke wato ba musulmai ba. To musulmi ya san haka bishattal wasa'il wal asalib, ta hanyoyi daban-daban da dabaru daban-daban daban wanda ba sa iya ƙididdiguwa. Qala ta'ala, ga abin da Allah yake faɗi a nan, wadda kathirun min ahalil kitabi, da yawa daga cikin waɗanda suke ahalul kitabi suna so, law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran, suna so su mai da ku kafirai bayan imani. Kaga maganan Allah ne wannan. Wannan kuma Allah maɗaukin sarki don ya san akwai wannan tare da su, shi yasa yake gaya mana. To wanda ya san cewa ba Yahude ko ba Nasara yana so ya mai da shi kafiri ko ta wace hanya ya samu dama, to ga dole shi ma ya zama ala hazar, ya zama kama abin da Bature ke very very alert akan wannan ɗin. Sai ya duba duk abin da aka kawo masa na tsari, sai ya sake bincika wannan tsarin akan abin da ya shafi shari'an da yake bi, addinin da yake bi. Akwai inda zai taɓo addininka, daga ce to nan a'a, ni ga abin da addini na yafi, amma nan rayuwa ne na yau da kullun za mu tafi tare, Mutum domin ya san, domin su za su yi akan za su taimaka ne a tafi a rayuwar duniya. To ta nan za su dinga cigo da abubuwa. Daga lokacin da mutum ya zama duniyan ita ce a gabansa, to sai zama baya ganin kuma inda aka taɓa addini, saboda ita duniyan ita ke yake kallo kawai. Tunda za su kawo daloli, haba ai wannan ba zamuwa, za mu iya yi wannan, za mu yi aiwatarwa, ba matsala. In baka yi ba, to ina za ka samu kuɗin? Shi kenan sai Allah ya barka ɗin, kuma ba za ka samu kuɗin ba, sai sun saka, sai sun karkatar da mutum daga wani abu, abin da ya shafi addini. Domin ana inda zanni abdi bi, kana zaton Allah ba zai iya taimakon ka ba, sai ba Yahuda ya sa kuɗi ya ce ka ɗan sauka daga nan, to sai Allah ya bar mutum a haka ɗin. Shi sa kullum mutum ya zama addininsa, aƙidansa shine a gaba. ‘Ya'yansa ma su ma ya nuna musu addininsu, aƙidansu, akhlaq ɗinsu, kunya da aka sani na addini shine a gaba, amana, gaskiya da sauran al'amura da addini ke umarni a yi. To su haka suke, wato suna so su mai da musulmai su koma baya bayan imani, su zama kafirai. Me yasa? Hasadan min indi anfusihim, saboda hassada da Allah maɗauki sarki ya sa musu a cikin zukatansu. Min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, kuma wannan suna yi ne bayan gaskiya ta bayyana a gare su. Sun gano addinin musulunci shine addini wanda ya bi tsarin karantarwan addini, to lalle yana samun nasara duniya da lahira, kuma rayuwansa za ta yi daɗi, ‘ya'yansu za su zama suna cikin abin nan, wato sun miƙe akan abin da Allah yake so, ba za su samu yadda suke so su taɓa ‘ya'yan musulmai yadda suke so ba. To ta ya za su yi? Sai sun karkatar. Wannan shine babba. To sun gane gaskiya, sai Allah ke faɗi: fa'fu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amri, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Duka wa'annan ayoyi Allah maɗaukin sarki yana mana umarni akan cewa mu zama mun san addinin mu, mun san inda za mu iya cewa a yi tarayya a nan, kuma mun san inda za mu tsaya mu sa jallayi mu ce banda nan, nan addini ne. Kuma mu san cewa su ɗin wannan jallayin da muka tsara suke so sai su tsallake koshi sun kautar da mu daga gare shi. Walaysa al-maqsuda bi ahli kitabi Ka'ab bin al-Ashraf. Idan aka ce Ahlul kitabi, to kada a ɗauka Ka'ab ɗan Ashraf kawai ake nufi, au Huyayyu bin Akhtab, ko kuma Huyayyu ɗan Akhtab, wa ghairuhuma min ahbari yahud fahasb, ko kuma waninsu daga cikin mutanen, wato manya-manyan malaman Yahudawa. Shi Ka'ab bin al-Ashraf, shi ana kiransa Ka'ab bin al-Ashraf, mawaƙi ne min Bani Nadir, ba Yahude ne sosai, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙulla alkawari a Madina akan cewa ba za su yaƙe shi ba, shi ma ba zai yaƙe su ba. Shi ne yana da cikin manyan jagorori na wannan ƙabila, kuma mawaƙi ne, amma mahaifiyarsa ba Yahudiya ce. Shikenan sai ya warware wannan alkawarin, je ya haɗa kai da Ƙurayshawan Makka akan cewa za a kashe Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ayi alkawari da su. Shi yasa aka kashe shi. Wannan ana kira wani sahabi da ake kira Muhammad bin Maslama ya kashe shi a shekara ta 624. Ya je har gidansa ya kashe shi, shi wannan sahabin, saboda ya warware alkawari da aka kulla da shi akan cewa za a yi sulhu tsakanin Yahudu da kuma musulmai a Madina domin a zauna lafiya. Idan wasu suka kawo ma musulmai hari, za su taimaka a kare Madina. Idan wasu suka kawo ma Yahudawa hari, musulmai za su taimaka a kare Madina. Sai ya warware wannan alkawarin. Shi ake kira Ka'abu bin al-Ashraf. To idan aka ce Yahudu, ba shi kawai ake nufi ba. Haka akwai Huyayyu kuma binu Akhtab, shine wato mahaifin ita Safiya bintu Huyay, matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda aka Annabi ya aure ta. Shi ma ba Yahude ne, bai musulunta ba. Shi ma kashe shi aka yi a shekara 627 na miladiya. Muka ce 27 tunda Annabi, a zamanin Annabi aka yi. To duk lokacin da aka faɗi shekara a zamanin Annabi, ana nufin miladiya, ba hijiri ba, domin bayan Annabi ne Umar ne ya fara maganan shekara ta hijiri. Wannan 624 miladi aka kashe Ka'ab bin al-Ashraf. Shi kuma wannan 627, tsakaninsu shekara 3 kenan, duka a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama aka yi wannan. An fahimta? Na'am. To wannan ana ba su ake nufi ba. Idan aka ce Yahudu, ba su kaɗai ba, suna ciki, domin su ne suka Iya ƙulla alaƙa tsakanin su su biyu, suna cutar da Annabi, domin yana waƙe yake shi Ka'ab bin Ashraf ɗin. A waƙensa yana zambon Annabi da matan Madina, matan Ansar, matan sahabbai, miyagun kalmomi ke ta abun nan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta jininsa. Wannan sahabin ya je yayi ta bi, yayi ta bi, yayi ta bi, har ya zama suna da alaƙa da shi Muhammad bin Aslama bin Maslama ɗin. Yace to ina so za mu yi wata kasuwanci ko mu'amala da kai. Haka dai yayi masa, ya ce to in za a yi haka ba zan yadda ba sai kun kawo matanku kun aje mu, ko kuma zinari kun aje a gida. Sai ce ai ba haka ba, ba za mu iya kawo matanmu ba saboda kaza. Sai ce amma muna da wata baiwa wanda ita ce kuɗin ke hannunta kuma da kayan yaƙi, za mu iya zuwa maka da ita, ya zama ita ce jingina kafin mu zo mu yi mu'amala da kai. To kuma akwai makamai tare da ita. So tun da ayi wannan alkawari aka zo gidan shiga makami, haka dai aka samu aka felle kansa shi Ka'ab bin Ashraf din a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan mutum yana Madina yana zuwa kaman wuraren da ake ziyarta na tarihi, har inda aka kashe shi za a iya kaisa gidansa inda ya zauna da a nan a Madina kenan. To wannan ba su kaɗai yake nufi ba, wa innamal aya amma, ita aya ta game duk wani mutum, fi kulli man kana ala shakilatihim, ga duk wanda yake da aqida da ɗabi'a irin tasu na wa'annan mutane guda biyu, kama ya qulu Ibnu Jarir at-Tabari, kama yadda Ibnu Jarir ke faɗi a tafsirin wannan aya. Na uku da ya kamata mutum musulmi ya sani kuma ya sanar da 'ya'yansa su ma su sani, su zama akan wato suna da ilimi akan makirci na waɗannan mutanen da suke zaune da su, annahum la yaqirru lahum qararun hatta yasira almuslimuna ala nahjil kafirina. Ba za su samu sanyin ido ba, ba za su samu natsuwa ba, ba za su samu wato jin daɗi ba, har sai lokacin da suka ga musulmi ya bar tsarinsa na musulunci ya koma nasu tsarin. To shine sai su samu su zauna. Shi yasa daga lokacin da aka taso za a yi wani abu abin da ya shafi musulmi, misali ku duba lokacin da aka yi shari'ar musulunci, matan nan da aka ce za a jefe ta, ɗauke ta suka yi, suka kai ta Faransa. Ina ganin har yanzu ma kila bata dawo ba, saboda su dama duk abin da aka ce za a yi na musulunci to kuma saɓanin su suke so. To kana gani wannan matan za ta sa hijabi ne? Za ta je da sallah da azumi na yau da kullun da ake yi? Kalla, babu. To daɗin su kenan, suka yi ta ca akan cewa suka kuma tafi ɗauke ta suka tafi da ita. Allah ya san inda take a yanzu. To duk wani abu da ya taso na da za a aiwatar da musulunci, su suna adawa da shi. To mai rauni da ya gani sai shi za su ba shi kuɗi. Da yawa mutane suna barin addini su koma kawai suna ma arna aiki da yawa, waɗanda suke musamman a ƙasashen Turai, tunda suna da kuɗi. Ga addini sai su bari saboda abun da ya faru da su. To mutum ya sani su ba sa zama sun natsu suna jin daɗi har sai lokacin da suka ga musulmi ya koma tsarinsu wa tariqatihim da hanyansu, bitarkil Islami wal iyadu billah, sai ya bar musulunci kafin su samu sun natsu. Wasairurati, sai mutum ya koma ilal ilhadi wal kufri, ya zama mulhidi, ya zama kafiri, kamar yaron da ya fito a Kano ɗin nan. Kaga wannan shine ilhadi, ce babu ma Allah, wannan addinin da ake yi ma addini ne kawai ana yi ne, ana kawai kaman mutane ne suke imagining din abu, zai ce za a mutu, in an mutu akwai wuta, akwai kaza, duka khayalat ne, abin da suke ilhadi kenan, babu sakamako in an mutu, mutu ya mutu ya rube kawai shi kenan. Kaga shi ma yana da iri wayannan abubuwa da yawa. To wannan shine ake nufi da ilhadi. To su haka suke. Me dalili akan haka? Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ka sani ba yahude da ba nasare ba zai taɓa yadda da kai ba a duk yadda kake, hatta tattabi'a millatahum, har sai ka bi tsarin addinin su, ka bi hanyar da suka tsara maka. To wannan shine daidai. Allah ya ba da amsa shi, to ka gaya musu, qul inna hudallahi huwal huda, shari'a ta Allah, addinin Allah, shari'an Allah shine shari'a. Wala in ittaba'ta awa'ahum, aka gaya ma annabi don ka bi son ransu, ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi, bayan ilimin da ya zo maka na alqur'ani, to ka sani malaka min Allah min waliyin wala nasir, baka da masoyi, baka da mai taimako. To ba magana annabi, an san annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai bi ba, da mu ake magana. Domin aka ce annabi in kai kaza, to ana nufin mu kenan mabiyan annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda annabi dama ba zai yi ba, kuma yanzu ma baya nan misali.
Kaga ya rasu bai yi abin da Allah ya ce in kai kaza ba kenan. To mu in kai mu al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallama, wani yayi wasa da ƴaƴansa suka je Turai ko wata ƙasa suka dawo masa da wata aƙida, to ya sani malahu min Allah min waliyin wala nasirin, ba wanda zai taimake shi, ba wanda kuma zai wato masoyinsa a ranar alkiyama da zai hana a masa azaba. Saboda mutum daga lokacin da ya yi sakaci da tarbiyyar 'ya'yansa suka ji ga wata aƙida, to shi kenan. Shi yasa Bin Baz rahimahullah a wani littafi da ya rubuta ana kiransa Al-Ghazwul Fikri, yake ba da shawara a ƙasarsu Saudiya, yana magana akan makarantu, sai cewa kada ya zama ɗabi'a ta ƙasa wai duk yaron da ya taso ana so a kai shi waje. Wannan koma baya ne, tunani wanda yake tunani shi kansa ba irin wanda mutum ya kamata ya zama yana da shi ba a ƙasarka. Ka ce ɗanka ba zai iya karatu a ƙasarka ba, kai tunaninka kawai ka samu dama ka kai shi waje, ce wannan ba zai taɓa zama tunani ba. Ce idan lalura ta kama wani wasu courses da ba a da su a ƙasa wanda sai an tura yara sun je waje sun yi karatu, ce to sai a zaɓo matasa da aka san su da imani da addini a masu daura samina na sati kusan 2 a kan yadda za su je su tarar da wa'ancan ƙasashe. Sa'an nan ba su kaɗai za a tura ba, a ce ta mushrifin, a samu supervisor shi ma mai tsoron Allah, masanin addini, wanda zai tafi da su, ya je can kullu yana bincikan yanayin aƙidansu, ɗabi'unsu, karatunsu, domin wani bai taɓa tafiya ba, bai taɓa rabuwa da iyayensa ba, da ya tafi ya koma can kawai hankalinsa sai tashi, kullum gida yake tunani, ko karatu ma bai iya yi. To kaga yana buƙatan consultant wanda zai dinga gaya masa abubuwa har hankalinsa ya kwanta. Sa'an nan kuma a karatun za ya jefa masa wata shubuha, da an jefa masa ɗaya yau bai da amsa, gobe biyu bai da amsa, gata uku bai da amsa, shikenan sai ka ga ya fara to fa shi fa kam mazin mazin na addinin nan ya gama abun duk abun nan ne haka. To kaga da an gaya masa shubuha, yana da malami da zai zo ya tambaya fa ga abun da aka gaya masa, ya warware masa wannan shubuhan. Duka wannan cikin shawarwari da Bin Baz ya sa a cikin wannan littafi idan har za a tura wani ƙasar waje. Amma yadda iyaye suke yi, ɗauki ɗa ɗan shekara 17, 18, 20, bai taɓa riƙe 5,000 a hannunsa ba, ka danƙa masa daloli ka tura shi waje, kana zaune wai ɗaina zai karatu ya dawo. A wannan ba aƙida ba ne. Wannan kuma mutum bai yi abin da Allah maɗauki sarki ya ɗora masa ba. Da yawa shi yasa za ka ga yaran sai su dawo su lalace, ko su yi ta kashe kansu, ko su dawo masu shaye-shaye da sauransu. Kwanan nan na ga wani rubutu abin tausayi a ƙasar, ina ganin Cyprus ne. Wata mata ana kiranta ko Amina Bello ne, ta yi rubuta wani petition ga wancan ƙasar, ambassador abin nan ɗinsu, cewa 'yan Najeriya wajen mutum 100 da nawa wanda suka aka kashe su a wancan ƙasar da sunan sun je karatu, an kashe ɗanta, shine last ɗin, shine ta yi wannan rubutu. Ina da wannan rubutun, na karanta tun daga farko har zuwa ƙarshe. An kashe 'yan Najeriya 100 a ƙasar Cyprus wanda suke zuwa karatu, amma wai har yanzu ɗan Najeriya kawai sai ya ɗauki ɗansa zai tura Cyprus. Har ta yi narrating ɗin ɗan maganan da suka yi da shi, chatting da suka yi kafin shi ma abu ya faru da shi, domin ya ce rayuwarsa yana cikin hatsari, don Allah ta yi rescue ɗinsa kafin washe gari sai abu ka bugo mata ce ɗan ya mutu. Ta faɗi chatting da suka yi, ta faɗi sunayen waɗanda aka kashe a chat ɗin da ta yi, da abun nan ɗin sunan iyayensu, da abun da suke karantawa, da shekarun da suke, da ƙabilunsu duka a wannan write up da ta yi. Najeriya sun san wannan, duk wanda yake bibiyan current abubuwa da suke faruwa zai san wannan. In ka je menene foreign affairs za ka ga wannan petition ɗin. Ɗan Najeriya gobe ma zai iya ɗaukan ɗansa ya tura kawai zai je karatu waje. Waɗannan kana gani ba su cuci waɗannan 'ya'yan ba? Kana gani ba shaye-shaye ba ne yasa aka kashe su? Da yawa shaye-shaye suke yi, don ko shi ita ɗin yadda take ba da labari, ɗanta baya cikin hayyacinta lokacin da suke chatting da shi.
Su suna cewa wai wanda suke karatu a Northern Cyprus, wanda suke in ka ji magananta wanda wayan yaran da aka kashe ɗin, akwai ya fi nasu a Northern.
Eh. Na'am. Na'am. A northern, yawa, Northern Cyprus tabbas, eh, sun faɗi jihar ma da sunansa, ban iya riƙe, amma ina da chat ɗin sosai, na ma tura ma wasu mutane haka.
An kashe su. Ka je su Egypt, ka je su Dubai, ka je duk inda 'yan Najeriya suke, ka bi diddigi ka gani. Ka je nan Uganda, na zauna Uganda wata na 9. Zan iya mun taba zuwa wata pilot ne Bakanuwa, tana auren ɗan Uganda. Ok, so ba ita ce ba, mijinta ne pilot din, amma ita a Kano take. Mun kai mata ziyara, ta ce ta je prison, ta je wurin da ake aje mahaukata, ta je wurin da ake aje 'yan gudun hijira Somalis. Kasan ƙasar Uganda ita ce ƙasar da tafi kowace aje 'yan Somali a ƙasar. Haka ta gaya mana. Iyaye har yanzu ba su daddara ba, suna ta tura 'ya'yansu. Ko ni na yi handling cases har akwai wani ɗan Katsina, shi ma daga ƙarshe aka yi ta neman sa, gawansa aka je aka nemo, aka gano an kashe shi. Wani yaro daga Bauchi, rashin haukacewa ya yi, a bola yake kwana. Mu muka haɗa kuɗi aka sai ticket. So uku muna attempting a sashi a jirgi, da sun ga yanayinsa su ki ɗauka, sun ce ba za su taɓa tafiya da shi ba sai da medical team. Muka yi attempting na farko, muka aka soke wannan booking din, ba a samu ba, har ya shiga jirgi wallahi suka sauko shi. Aka yi na biyu, shi ma shaye-shaye ne, har ya yi affecting, ya samu wannan cutar mai ake kiransa tuberculosis, saboda a bola yake kwana, menene menene. Dan Bauchi sunansa. Mun chatting da baba, mun yi magana da shi kafin a kai dan. Ni na je na ɗauko su da aka zo da shi da wani police yana Wudil, shi ma yana course a wurin. To shi muka samu aka haɗo su. Ni na ɗauko su daga Kaduna airport na kawo shi, kawo yansa ya zo ya ɗauke shi a kawo a mahaukaci da suna ya je karatu. Baban bai daddara ba, wai wani ya gaya masa ai yanzu ma za a iya samo ma ɗan admission, ai ba admission ba, certificate, wai a haka din za a ba shi certificate. Ce baba, certificate kake so ko death certificate na wannan yaron ka? Wai ai wani ya gaya masa in ya turo kuɗi kafin ya dawo za a samu certificate. Ka ji fa ba fa da ya haukace, sai da ya kusan sati wata 3 a asibiti yana mai sunan shi, bai san inda yake ba wallahi. Mu muke ba shi kuɗi, abinci da sauransu, mu muke haɗa kuɗi. Da ƙarshe aka samu sa'a ya ɗan kai treating ɗinsa. Kasan ita wannan cuta in ta samu magani ana iya treating ɗinta. To sai ya samu sauƙi. Shine da wannan ɗan sandan zai dawo aka haɗo su suka dawo. Lokacin nima na dawo, ni na je ɗauko su a airport a nan aka tura shi Bauchi. Haka kullum kullum ake abubuwa da yawa. In ka je inda duk 'yan Najeriya suke karatu sai ka samu cases irin waɗannan ba a iya ƙididdigawa. Me yasa? Saboda iyaye sun ce dole ne sai sun kai 'ya'yansu ƙasar waje. Gwamnati ko kuma wanda suke da hannu su gyara makarantun ƙasar Najeriya sun ƙi. Suna gani kamar burgewa ne ka ce ɗanka yana Cyprus, yana England, yana UK, ba a ma kiran England, ai a UK yake karatu. Shi ana gani abun burgewa ne. Wallahi ba abun burgewa. Ƙasanka mai tamaka abun tausayi. Su suna mana dariya, kamar yadda ya faru da na je wani asibiti a Jidda, a Madina, a Saudi German Hospital na Madina, amma lokacin da azumi ne da rana. Kasan su ba su cika zuwa azumi da asibiti da rana ba in ana azumi, sai da daddare, tun da 24 hours azumi yake aiki. Wani mutum ya zo daga Abuja, sai ce da Allah in raka shi, zai je check up a nan Saudi German Hospital. Dala 100 100 ake biya a wancan lokacin, ban sai yanzu ba. Za a yi maka check ko ina. To da muka je, ni ma ya ba kuɗin da je na biya masa. A tun da muka shiga sai na ga kamar yadda kaga haka ɗin nan muke, duka 'yan Najeriya ne, ba baƙin mutum ko mutum ɗaya. Su suka cika wannan asibiti, Saudi German Hospital na Madina. Sai direban da ya ɗauke mu sai ke tambaya na, da ya je na muna jin Larabci, sai ce, "Ah, wai me yake faruwa a wannan asibiti ne?" Ya ga 'yan Najeriya jama'a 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 suna tafiya wannan asibiti kullum tun sati 3 yanzu, kullum sai ya kai ɗan in ya je wurin sai ya ga group group group, mota suka aje irin wannan Marco Polo ɗin nan. In an gama check up sai su dawo da su masallaci, wasu kuma su sake gama kafin a wancan ta dawo, wa'annan sun taru ana dawo da su. Sai ke tambaya me yake faruwa. Ni ce, "A wani babban mutum ne ba lafiya, ana zuwa duba shi." Ce, "Wani irin mutum ne?" To in ce masa ana zuwa asibiti don Allah, abun tausayi wallahi. Su ce, "A to ku ba ku da asibiti ne wai sai kun zo?" Na ce mai babba. Ce, "Wani irin mutum ne haka?" Ce, "Babba ne sosai." Ce, "Kai, amma wannan da girma yake." Wallahi wannan babban shi ya kashe ƙasar, shi yasa ake zuwa nan. To kuma abun tausayi, da muka zo wuri sai ga kowa kuma ya dan shaji da ya gani sai, "Ah, wai to mu kaɗai ne a asibitin nan?" Sai kowa ji kunya kuma. Daga senata ne sai komishina sai perm sec sai director a wani wuri sai senator, duka dai su suka cika wa'annan asibitin. Wallahi wannan da ido na, ba labari aka bani. Sai mu wanda zai mai da mu kuma wallahi sai dai mu wannan tambayan, me yake faruwa a asibitin nan, jama'a jama'a yan Najeriya?
Astaghfirullah. To ka gani, mutum baya jin kunya. Ya kamata ɗan Najeriya zama yana ma jin kunyan wasu abubuwa. Allah yana jin kunya a ce kai ka yi governor a jihar kawai, ba za ka iya asibiti za ka curing ɗin kanka bai, sai ka haura ƙasar waje. Ka yi minista na lafiya, wai baka da asibiti, duk baka damu, wai kana tafiya har gobe ka yi ta zagi wai ƙasa bata da abun nan. Kun tausayi irin wannan abu. To dai abin da muke so a gane cewa ana so ka shiryatar da wato ‘ya'yanka su zama suna da haske da ke jagorantarsu. Wannan hasken kuma shine addini, kuma kai ne za ka ba su, ba wani ba, daga gida. Domin mafi yawa yara yanzu daga makaranta sai gida. Makarantu da ake tura ‘ya'ya ba su da wannan capacity ɗin na nuna ma yaro, domin ba ma makarantun Islamiyya ake kai su ba. Duk wanda suka kai wannan matsayin, to za ka ga makarantun da babu alifun ba'un ma a cikin su gaba ɗaya. Su je kawai dai su ci waye shi kenan, damuwansu kenan. Ba to kaga mutum in yayi wasa, Allah maɗaukin sarki zai tambaye shi kenan bai aiwatar da ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. To Ibnu Jarir a nan muke ko? To fal huda innama huwa al islam. Me wannan shiriyan? Shine musulunci. Falimaza yansaqu ba'd al muslimina ila ahwa'il kafirin? Taya wasu musulmai suke ƙoƙari karkata bi akan abin da waɗanda suke ba musulmai ba suke so? Wal ma'ana kama yaqulu sahibul Kashaf, Zamakhshari kenan yake faɗi a nan, inna hudallahi alladhi huwa al-islam huwa al-huda. Lalle shiriyan Allah, shiriyan Allah nan kuma shine musulunci, ita ce shiriya. Bil haqqi, shine shiriyan na gaske. Wallazi yasihu an yusamma hudan, shine kuma wanda ya cancanta a kira shi da shiriya. Wa huwa al-huda kulluhu, kuma shine shiriyan gaba ɗaya. Duk wanda ya bar musulunci ya bar shiriya gaba ɗaya. Za ka ga duk abubuwan da abun mamaki Turawa suka tsara da zai zama amfani ga ɗan adam a rayuwarsa da duniya da lahira ɗin, za ka ga abun mamaki in ka karanta littattafan addini sai ka ga duka haka suke tafiya. Duk abin da zai zama amfani da ɗan adam, ka je ka kalla in sun tsara, ka je ka duba su, ka ga sai ka kawai kamar daga Alkur'ani da shari'a suka ɗauko shi gaba ɗaya. To shari'a gaba ɗaya a Allah yake, a shine na addinin musulunci. Laisa wara'ahu hudan, babu wata shari'a bayan shari'an addini. Wa ma tad'una ila ittiba'ihi ma huwa bihudan, innama huwa hawan. Malice abin da suke kira zuwa ga abi, ko abin da kuke kira mu bi, ku waɗanda suke Yahudu da Nasara Ahlul Kitabi, akan mu bi, ma huwa bihudan, wannan ba shari'a ba ne, innama huwa hawan, son rai ne. Su kansu sun sani wannan son rai ne. Za ce ba kyau a yi aure fiye da mata biyu misali. In ka same sai ga mutum yana da girlfriend sun fi 10. Haka ne, eh, amma in aka aure biyu sai ya damuwa. Sun ce a ya za a ce namiji shi kadai zai yi saki mace? In ka je sai ka gano su ɗin ma abin da ke faruwa ɗin kenan. Eh? Duka abubuwa da za ka ga addini ya tsara, sai ga shari'a a nan yake ko a wani lokaci. Allah maɗauki sarki ya datar da mu. Wa hadha, wannan malai ce amrun ma'lumun, abu ne wanda yake sananne, laisa yajhaluhu muslimun rashidun, babu wani musulmi shiryayye mai hankali da zai jahilci wannan. Wa inna ma hiya al-mufasala, shine wato abin nan rabewa tsakanin falmilal mutabayina. Mutum ya sani addinai daban-daban suke. Akwai addinin musulunci, akwai addinin Christianity, akwai kuma wani addini ma wanda ba ma na musu. Akwai masu bauta ma wuta, suna gani shine addini. Akwai masu bauta ma shanu, suna gani shine mai addini. To falmilal mutabayina wa millatul islam, addinin musulunci, hiya alhaqu, ita ce gaskiya, allazi la raiba fi, wanda babu shakka. Da aka fara an fara karanta maka ce kawai ka sani abun bauta guda ɗaya ne, shine Allah. Allah nan shine mahaliccinka, shine mahaliccin sammai da ƙasai. Ba buƙatar ƙaton bayani kafin ka gane wannan guda ɗaya. Mai kuwa ce maka Allah uku ne: akwai Allah Uba, akwai Allah Ɗa, akwai Allah waye Ruhi, amma duk ɗaya ne. Ta ya za a yi ma mutum wannan abun ya gane? Musamman mutum shekara 7 zuwa abun nan. Amma ka ce ma mutum Allah ɗaya ya yake, kaga wannan saman ci ya halicci saman nan, kai kanka ci ya halicci, sai ka ne eh. Amma ɗaya Allah Uba, Allah Ɗa, sa'an nan kuma a ce Allah Ruhi, ce kuma abu ɗaya.
Da ka gara ce a'a, hankalinka bai kai ka gane wannan abun ba, kai shiru. To duk wani abun da za a ce hankalin mai hankali bai isai gane ba, to an shigar da wani abu ba na Allah ba ne. Domin shi addinin Allah lailu haka nahariha la yazigu anha illa halikun, shi kullum a haka yake. To wannan addini ita ce addini. Wa man raghiba anhu kharaja anil jadda. Duk wanda ya bar addinin nan, duk wanda ya kuɗin barin addini, bi ma'ana raghiba anhu, ya karkata ya bar addinin nan, to kharaja anil jadda, ya fita ya bar abin da yake daidai. Wa khasira khusranan mubinan, ya yi hasara hasara kuma mabayyani mai girma. Allah ya tsare mu. Malaka faɗi anna iktifa'a athar al-kufri wal ilhadi, na huɗu kenan daga cikin abin da ya kamata mutum ya sani ya sanar da 'ya'yansa. Kuma Allah ne yake ba da bayani, duk abin da mala ya kawo sai kawo aya. Bin wato atharul kufri, gurbin wa'annan kafirai, bin su sau da kafa, wal ilhadi da kuma ilhadi, wa atinaqi nazariyatihim almunawi lil islam, da bin abubuwan da suke saƙa ma al'umma. An nazariya ka ce a ce mutum ya yi ɗaya tunani sai gaya maka gashi, bin wa'annan tunani nasu wanda yake a tunanin nan nasu da tsarin nasu yana adawa da addinin musulunci, wal ijabu bima indahum min afkarin, da kuma wato ruɗuwa da son abin da suke da shi na tunani. Domin wani za ka ga duk abin da ka kawo mashi, in ba ka ce daga Turai ba, ba zai ya ka burge shi ba, ba zai ji ka burge shi. Musamman in ka je kaman ƙasashen Larabawa, idan kana musu Larabci sai ga yadda suke ɗaukan ka da ba da sun ji kayi Turanci sai ga ya gyara zama, yanzu kai babban mutum ne. Kamar a Saudiya za ka ga suna yin haka, suna son Turanci su ji kana yi, ganin sai su fara girmama ka. Haka duka wannan yana daga cikin tunani da ake yaƙanka kai kake da Larabci, yaren Alkur'ani, yaren Annabi, ina da wani yare kuma, yare wanda yake na ƙasashe, yare da bai cika ba, kai da kake cikakken yare da aka yi masa wani irin fashin baki na ko'ina, ka karanta nahau, ka karanta balaga, karanta sarfu, ka karanta mantiq, duka wai ka gyara larabcinka, duka ba yare da ke da wannan a duniyan nan sai Larabci. Amma wai kawai sai in ka ji wani ya yi Turanci sai ga ka ƙara abin, a wannan daga America ya zo, my friend come, sai ka matso da kai, kana jin Turanci shi, wow, astaghfirullah, Allah ya tsare mu. To mutum wasu za ka ga ijab, shine ma'anan ijab, ka ji abu yana burge ka, kana son shi in ka ji yayi. To wani in ba ka kawo masa, ka yi masa dan Turanci ba na abun nan, baya jin ka burge shi. Da yawa wani mutane da haka suke, in suka ji za a yi abin nan, ce to fa shi zai magana da Hausa, sai ga suna ja da baya. Amma in suka ji Turanci, shi yasa za ka ga wasu malamai da yawa suna deceiving in 'yan Najeriya saboda maganan addini da Turanci suke yin sa. Ba malamai ba ne, sun dai iya su ce Allah abin nan, amma saboda Turancin shi ke burgewa, sai ga an yi taro, an cika wannan masallacin da gefe gaba ɗaya, saboda me? Yana magana da Turanci. Da yawa akwai su. Mun taba zuwa, yi komanda yana nan, irin wani workshop a nan kusa-kusa a Kaduna Business Center, ban ma san kana nan ba, a ce suka yi ta kawo khurafat a cikin abubuwa. Saboda me? Saboda Turanci suke magana. Wanda zai zo kuma sai masanin Turanci, ba mai addini. Sai Allah ya sa ina wurin, suka faɗi wani abubuwa, i'tiqadin wannan abun kafirci ne wallahi. Yana nan, ina nan da hand out din har yanzu a wurina. Wani ma da muka yi da shi ya bugo mun kwanaki, ce da ya duba wannan hand din ya bincika, sai ga gaba ɗaya kafirci ne a ciki. Domin daga ciki abin da na gani a ciki har na abin nan cewa wato imani da Annabi baya cikin sharaɗin shiga aljanna. Don ta Turanci ne suka yi abubuwa ga suna suka yi ta shirme a ciki. To Allah ya abin nan dai na dan yi magana akan wasu abubuwa a lokacin da abin nan. To kaga Turancin nan, saboda ana gani suna magana da Turanci, so shikenan sai a ɗauka su ma addinin nan suna da shi sosai sosai. To ijab ɗin kenan na wanda Allah ya bai abin nan ya jarrabe su da son irin waɗannan abubuwa. Allah ya tsare mu. To shi addini, wal ijabu bima indahu min afkari wa mabadi ad-din al-hanif khuruj an manhaj al-muslimin. Ina gani za mu tsaya a number 4 ɗin nan insha Allah. A sati mai zuwa sai mu fara daga na huɗu.
Kafin in Allah ya yarda na biyar da na shida, duka waɗannan abubuwa ne da Allah maɗaukin sarki yake tsoratar da mu a kansu, cewa in kana bibiyan su, kana son su, to su fa ga yadda suka ɗauke ka. Da sun ka juya baya kawai sai su maka gwalo, sai a bacci za mu kai shi mu baro. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Na'am.